Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta sanar da mutuwar mutane 9,227 a haɗura 19,787 da suka faru a sassan ƙasar nan daban-daban cikin shekaru 2 da suka gabata. Sanarwar da hukumar kiyaye afkuwar haɗuran ta FRSC ta fitar a farkon makon nan ta ce daga watan Janairun shekarar nan zuwa Disambar da muke ciki an samu haɗura 9,483 waɗanda suka yi sanadiyar rayukan mutane 4,427. Muƙaddashin shugaban hukumar ta FRSC ko Marshal Dauda Biu a yayin wani jawabinsa gaban manema labarai ya ce an samu rasa rayuka a haɗura da aƙalla kaso 8 cikin 100 idan aka kwatanta da wato an samu raguwar rasa rayuka a haɗura da aƙalla kaso 8 cikin 100 idan aka kwatanta da alƙaluman shekarar da ta gabata da aka samu rasa rayukan mutane 4,800 a haɗura 10,304. A cewar muƙaddashin shugaban hukumar, wani ɓangare na matakin da suke ɗauka domin daƙile asarar rayuka da ma afkuwar haɗuran baki ɗaya shine tabbatar da kasancewar jami'ai a kowane titin birane, wato kowane tituna na birane da kuma manyan hanyoyi akalla duk kilomita 10 domin tabbatar da ganin jama'a na bin dokokin hanya. Shugaban na hukumar FRSC ya ce manyan titunan da suka fi mayar da hankali wajen girke jami'ansu da nufin takaita afkuwar haɗura a irin wannan lokaci sun hada da babbar hanyar Lagos zuwa Badin, da babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano, kana babbar hanyar Nyanya zuwa Maraba zuwa Keffi zuwa Akwanga, sai kuma Lugbe zuwa Giri zuwa Gwagwalada zuwa Abaji har ma zuwa Lokoja. To dangane da wannan batu, wani mummunan hatsarin mota wanda ya afku a garin Marabar Gwanda da ke dab da shiga Zaria a hanyar Zaria zuwa Kaduna ya yi sanadiyar konewar mata guda 11 kurmus. Bayanai sun yi nuni da cewa dukkanin mutanen da suka rasu a hatsarin mata ne, kuma ya faru ne a yammacin ranar Asabar a tsakanin wata mota kirar Hilux da wata mai kirar bas. Malam Abdul Aziz Isyaku, mazaunan anguwar Tudun Jukun da ke Zaria, mahaifi ne ga yara biyu daga cikin mutanen da suka ƙone a hatsarin, ya ce dukkanin waɗanda suka ƙone mata ne, kuma akwai 'ya'yana biyu, Zainab Abdulaziz mai shekaru 16 da kuma Aisha Abdulaziz mai shekara 8. Ya ce sa'ilin da suka isa wajen sun iske motar na ci da wuta. A cewar Malam Abdulaziz, bayanai sun yi nuni da cewa motar Hilux ɗin ce ta je ta doki bas ɗin tana tsaka da tafiya, inda nan take ta faɗi kuma ta kama da wuta. Sai dai ya ce direba da yaron motar suna asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika, inda suke samun kulawa. Nan kuma mutane 28 sun mutu, an jikkata wasu da dama a harin 'yan bindiga a ƙauyukan Malagum na ɗaya da Sakon na ƙaramar hukumar Kaura ta jihar Kaduna. Sakataren ƙaramar hukumar Raymond Ibrahim ya ce 'yan bindiga sun farwa ƙauyen Sakon ne da misalin ƙarfe 12 na dare kafin wayewar garin Lahadi, suna harbin kan mai uwa da wabi tare da cinnawa gidaje da dukiyoyi wuta. Ya ce da safiyar ranar Talatan nan muka dawo daga garin muka ga gawawwaki 9, daga nan muka karasa zuwa ƙauyen Malagum na ɗaya inda ganau suka tabbatar mana da cewa an kashe mutane 19. Raymond Ibrahim ya ce an kai harin ne kwanaki 5 bayan wani da aka kai a Malagum ta ɗaya aka kashe mutum 4. Jami'in ya buƙaci mutane da su kwantar da hankulansu, sa'an nan ya roƙi gwamnati da ta kawo ɗauki ga mutanen yankin da suka rasa muhallansu, wato da suka rasa muhallansu. A nan kuma adadi mai yawa na 'yan bindiga da kuma sojoji 13 sun mutu a wani lugudan wuta da dakarun soji suka shafe kwanaki suna yi a maɓoyar 'yan bindiga da ke jihohin Zamfara da Bauchi. Shaidun gani da ido sun bayyana wa manema labarai cewa sojin da 'yan bindiga sun gwabza fada a yankin garin Ɗan Sadau da ke karamar hukumar Maru ta jihar Zamfara. A cewar shaidun, yayin lugudan wutar sojin an yi asarar tarin rayukan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba, waɗanda harsasai suka cin musu sa'ilin da 'yan bindigar suka fantsama tsakar jama'a. Tun da fari mayaƙan sa kai ne suka farmaki 'yan bindigar da suka yi wa yankin ƙawanya a baya-bayan nan gabanin samun taimakon sojin.
Wata majiya ta ce a yayin lugudan wutar sojin mutane 69 suka mutu a Mutunji, sai wasu 27 a Malele, kana wasu shida a Ɗan Sadau, a yayin da ake da tarin mutanen da aka gaggauta miƙa su ga asibitoci domin samun kulawar gaggawa. A cewar bayanai, sojin saman ƙasar nan ne suka yi amfani da salon jefa bama-bamai ta sama, abin da ya kai ga nasarar kashe tarin 'yan bindiga, inda a Mutunji kaɗai aka ƙirga gawawwaki 180, ko da yake an kashe sojoji 13. A jihar Bauchi kuwa, wani samaman haɗin gwiwa tsakanin dakarun 'yan sanda da 'yan sa kai akan maɓoyar ɓata gari a yankunan Mansur da Digare da Gwana da kuma dajin Madam, dukkaninsu a cikin dajin Alkaleri, ya taimaka wajen kisan jagoran 'yan bindigar yankin da kuma wasu kwamandojinsa guda 11. Jagoran 'yan bindigar da aka bayyana sunansa da Madaki Mansur shine ya kaddamar da hare-hare da kuma satar mutane domin neman kuɗin fansa a ƙaramar hukumar da ma makwabtan jihohin Bauchi da suka hada da Taraba da Plateau da kuma Gombe. To nan ma dakarun Operation Haɗin Kai sun halaka 'yan ta'addan Boko Haram da daman gaske a wata arangama da suka yi a yankin Gowam da ke ƙaramar hukumar Mafa ta jihar Borno. Wata majiya ta tsaro ta ce an kashe 'yan ta'addan ne a yayin da suke tafiya da ayarin motocinsu, wasu kuma a kan babura kimanin 20 daga yankin arewacin jihar zuwa yankin Mafa za su je dajin Sambisa. Wata majiyar leƙen asiri ta ce sojojin sun ragargaje su ne bayan samun sahihan bayanan sirri na cewa 'yan ta'addan na tafiya a mashigin Mafa. Dakarun tare da haɗin gwiwar mayaƙan sa kai na Civilian Joint Task Force sun yi wa 'yan ta'addan kwanton ɓauna suka kashe da yawa daga cikinsu. Wani ƙwararre a fannin yaƙi da tada ƙayar baya a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ya ce sojojin sun kama wani ɗan ta'adda da ransa a yayin da wasu suka gudu da harbin bindiga a jikinsu. Ya so wasu jami'an na CJTF guda biyu sun samu raunuka a yayin wata musayar wuta da aka yi da su, inda aka kwato makamai da babura daga hannun 'yan ta'addar. To a jihar Taraba da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, mata mafarauta ne suka bi sahun takwarorinsu maza wajen yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa matan sun haɗar da masu aure da kuma marasa aure. Matan sun ce sun shiga a dama da su a yaƙin ne saboda su taimaka maza wajen murƙushe 'yan bindigar da suka addabi jihar. Matan sun ce ana kashe mutane maza da mata har da yara a wasu sassa na jihar, a yayin da aka sace wasu ciki har da matan aure da 'yan mata, sa'an nan a yi musu fyaɗe, musamman a yankunan Karim Lamido da Gasol da kuma ƙaramar hukumar Bali. Matan sun ce irin waɗannan abubuwa da ke faruwa ne yasa suka shiga cikin ƙungiyar mafarautar da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Sun ce suna da ƙwarin gwiwa kuma ba sa tsoro, don haka a shirye suke su shiga cikin yaƙin da ake da 'yan bindiga a jihar ta Taraba domin murƙushe su. To nan kuma tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya biya taron naira miliyan 13 domin gujewa zaman gidan yari. A ranar Litinin ne wata babbar kotun birnin tarayya Abuja ta yanke Mr. Doyin Okupe hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari bayan gabatar da kwararan hujjoji da ke nuni da cewa Mr. Okupe ya karɓi kuɗaɗe lakadan na biyan wasu ayyuka a yayin da yake gudanar da aikinsa, kuma bai kai kuɗin asusun da ya kamata ba. Tun a shekarar 2019 ne EFCC ta gurfanar da Mr. Okupe a gaban kotu akan zargin yin almundahana. An zargi Okupe da karɓar kuɗaɗe daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, waɗanda ya gaza yin bayani a kansu. An yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 ne bayan kama shi da laifi 25 daga cikin tuhuma 59 da aka yi masa. Tuhume-tuhumen dai sun ta'allaka ne akan karɓar maƙudan kuɗaɗe kama daga naira miliyan 10 a wasu al'amura daban-daban daga shekarar 2012 zuwa 2015. Mr. Okupe ya biya tarar ce bisa zaɓin biyan tarar naira 500,000 kowace tuhuma da ake masa da kotun ta bashi. To nan kuma ƙungiyar Fulani makiyaya Ta Miyetti Allah ta zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yin watsi da muradansu a daidai lokacin da ya taimaka a ɓangarorin ci gaba da dama, ciki kuwa har da na manoma. Sabon shugaban ƙungiyar, Baba Usman Ngelzarma, ya ce a yayin da Buhari ya ware makudan kuɗaɗe zuwa ɓangarorin noma da suka hada da manoman shinkafa da wasu nau'in abinci, babu wani shiri da gwamnatin ƙasar nan ta yi ta gabatar domin taimakawa makiyaya. Ngelzarma ya ce a cikin shekaru 8 da suka gabata babu wani shirin inganta rayuwar makiyaya da gwamnati ta aiwatar da shi waɗanda za su taimaka wa 'ya'yan ƙungiyarsu wanda ke ci gaba da fama da matsaloli, musamman na 'yan bindiga da barayin shanu da ke kashe 'ya'yansu suna kwashe musu dukiya. Shugaban ƙungiyar ya ce ganin irin tsangwama da har-haren da ake kai wa 'ya'yan ƙungiyar tasa, babu waɗanda suka fi buƙatar taimako da ya wuce su, amma kuma abin takaici shine har yanzu ba su ga alamar samun tallafi daga ɓangaren gwamnatin ba. Ngelzarma ya ce ta yaya za a bar waɗannan sana'a da ta ƙunshi tiriliyoyin nerori a hannun mutanen da ba su da ilimin zamani a kuma ce za a samu ci gaba? Shugaban ƙungiyar, wadda ya bayyana ɓangaren kiwo a matsayin wanda ke kusa da yadda man fetur ke samarwa Najeriya kuɗaɗe, ya ce muddin aka inganta ɓangaren da kuma zamanantar da shi, ba ƙaramin arzikin ƙasar nan za ta samu ba, a yayin da dubban mutane kuma za su samu ayyukan yi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta jaddada ƙudurinta na aiki tare da sauran hukumomin tsaro da ma masu ruwa da tsaki domin daƙile yawan yin amfani da maƙudan kuɗaɗe da 'yan siyasa ke yi a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe da ma sayan ƙuri'u a lokacin babban zaɓen ƙasar nan mai gabatowa a shekarar 2023. Shugaban hukumar zaɓen, Farfesa Mahmud Yakubu, shine ya bayyana hakan a yayin taron masu ruwa da tsaki a kan duba tasiri da illar fitar da maƙudan kuɗaɗe da 'yan siyasa a ƙasar nan ke yi, tare da kare kan cewa ba za a lamuncewa duk wani ɗan siyasa da ke barazanar sayen imanin al'umma da kuɗi ba a babban zaɓen ƙasar nan da ke tafe. Don haka hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da sayen ƙuri'un zaɓe a ƙasar nan. A cewar wani ɗan siyasa, muna da kwamiti wanda ya haɗa jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya da wasu ma ma'aikata da suke da ruwa da tsaki game da harkar kuɗi a zaɓe. Saboda haka za mu sake zama da su domin sake duba me za mu sake yi a nan gaba. Haka zalika, hukumar kula da gidajen yada labarai ta NBC a Najeriya ta ja kunnen dukkanin kafafen yada labarai a kan su yi taka tsantsan wajen yada manufar 'yan takara ko jam'iyyu ko kuma karɓar kuɗi daga gare su, la'akari da cewa tsarin zaɓe mai zuwa na zuwa da kashe maƙudan kuɗaɗe, don haka su ajiye shaida akan duk wata hada-hada da ta kasance a tsakani. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi alkawarin barin jihar kwata-kwata ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 bayan ya miƙa mulki ga magajinsa, saboda ya guji masa katsalandan. Ya kuma nuna fatansa na cewa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, Sanata Uba Sani, shine zai gaje shi, ko da yake ya ce shi ma sam ba zai saka masa baki a sha'anin mulkinsa ba. El Rufa'i, wanda ya yi jawabi a yayin wani taro da aka shirya na mazaɓar Kaduna ta Tsakiya a ranar Litinin, ya ce ya san Uba Sani sama da shekaru 20 kuma ya nuna halaccinsa a siyasance. Gwamnan ya kuma shawarci mutanen jihar da kada su bar dame shi da kamun kafa a wajen neman mukamai a wajen ɗan takara idan ya lashe zaɓe. Shi ma a nasa jawabin, Sanata Uba Sani ya ce shi ɗalibi ne a makarantar siyasar El Rufa'i sama da shekaru 20 kuma ya samu digiri iri-iri a cikinta. Ɗan takarar, wanda kuma shine sanata mai ci da ke wakiltar mazaɓar Kaduna ta Tsakiya, ya yi alkawarin ɗorawa akan manufofi da ayyukan Malam El Rufa'i idan har aka zaɓe shi. Nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kuɗaɗe masu ɗauke da hoton Sarki Charles na uku sun bayyana a Birtaniya. Ku biyo mu a sashen kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To Madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora, inda har yanzu umarnin da babban bankin ƙasar nan ya bayar da ke cewa mutane na iya cire naira kuɗi naira 100,000 duk mako, sannan kamfanoni suna iya ciran naira 500,000 a mako, na ɗaukan hankalin wasu 'yan majalisar dattawa, kuma sun nuna rashin jin daɗin su. Domin akan haka majalisar ta baiwa kwamitin kula da wato ta baiwa kwamitin kula da bankuna da inshora da hukumomin hada-hadar kuɗi umarni, in ji Sanata Adamu Bulkachuwa, inda ya ce majalisar ta ba da sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, kwamitin kula da bankuna ya sanya idanu sosai kuma ya matsawa babban bankin lamba ya soke tsarin cirar kuɗin ko kuma ya ƙara yawan kuɗaɗen da za a cira. Bulkachuwa ya ce idan CBN bai bi shawararsu ba, to suna da 'yancin cewa akwai lauje a cikin naɗi al'amarin bakin ɗayansa. Sai kuma wato shi ko sanata mai wakiltar Sokoto ta Kudu Abdullahi Ibrahim Dan Baba ya kalli tsarin ne ta wani ɓangare daban, inda ya ce alamu na nuni da cewa ana so ne a musgunawa shirin zaɓe mai zuwa, domin an ce shi yana da 'yancin kashe naira miliyan 100 a wajen zaɓe, me yasa za a ba shi ƙa'idar kuɗin da zai cira a asusunsa? Dan Baba ya ba da misalin cewa a makonni 8 kenan zai ciro 800,000 ne kawai, ina zai samu sauran abin da dokar zaɓe ta ba shi damar kashewa? Sai dai ga Sanata Muhammad Adamu Aliero yana ganin tsarin cirar kuɗin zai magance batun sayan ƙuri'u ko kashe kuɗi barkatai a daidai lokacin da zaɓe ke gabatowa a ƙasar nan. Babban bankin Ingila ya fitar da sabbin takardun kuɗi masu ɗauke da hoton Sarki Charles. Hoton sarkin zai fito ne a takardun kuɗi na fam 5 da 10 da 20 da kuma 50. Bankin ya ce kuɗin za su fara shiga hannun jama'a a tsakiyar shekarar 2024. Za a ga hoton sarkin a gaban jikin kuɗin da kuma idan an ɗaga su ta gefen alamar tsaron, wato alamar tsaron jikin kuɗin. Bankin ya ce za a ci gaba da karɓar tsoffin kuɗaɗen ƙasar a shaguna ko da an fara amfani da sabbi masu ɗauke da hoton sarkin na Charles. Sarauniya Elizabeth ita ce basarakiya ta farko da aka sanya hotonta a jikin takardun kuɗin Ingila, wanda aka fara a 1960. Daga fannin labaran ƙetare kuma, wata kotu a Libya ta yanke wasu 'yan ƙungiyar ISIS su 17 hukuncin kisa. Dukkaninsu an same su da aikata laifuffuka a lokacin da masu ikirarin jihadi ke iko da yammacin Sabratha. Ofishin babban mai shari'a na ƙasar ya ce mutanen da na hannu wato mutane na da hannu a kisan mutane fiye da 50 da kuma sace wasu gwammai. Ƙungiyar ISIS ta ƙwace ikon wasu yankuna na Sabratha a shekarar 2014, kan daga bisani ta ƙwace ikon birnin Sirte, wanda ya zama matattarar masu ikirarin jihadi a Libya. Bayan shekaru 2 da ƙwace ikon, sojojin Libya da ke biyayya ga gwamnatin ƙasar suka fatattake su daga birnin. Dubban ma'aikatan jinya ne a Ingila da Wales da kuma Ireland ta Arewa suka shiga rana ta biyu da fara yajin aiki. Ma'aikatan sun shiga yajin aiki ne saboda rashin biyan su wasu haƙƙoƙinsu. Yajin aikin dai shine na baya-bayan nan da ma'aikata suka ɗauka a faɗin Birtaniya saboda tsadar rayuwa. Ma'aikatan hukumar kula da lafiya ta Birtaniya ne za su riƙa kula da marasa lafiya a asibitoci saboda yajin aikin.
Ƙungiyar ma'aikatan jinyar ta ce duk da hauhawar farashin kayayyakin da ake samu a ƙasar, ba a ƙara musu kuɗi ba, kuma suna shan wuya wajen gudanar da ayyukansu. Gwamnatin ƙasar ta Conservative ta ce buƙatar da ƙungiyar ta wato ta yi na wato gwamnatin ƙasar ta Conservative ta ce buƙatar da ƙungiyar ta yi na ba ta ƙarin kaso 19 cikin 100 ba zai yiwu ba. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda hukumar ƙwallon kafar Argentina ta ce ranar Talata za ta gudanar da bikin lashe kofin duniya da tawagar ƙwallon kafar ƙasar ta yi a dandalin Obelisk da ke birnin Buenos Aires, inda aka saba gudanar da shagulgulan wasanni a ƙasar. Bugu da ƙari, gwamnatin ƙasar ta ayyana ranar Talata a matsayin ranar hutu, inda har bankuna ba za su yi aiki ba domin nuna farin cikin su ga lashe wannan kofi mai daraja. Hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta ce a ranar Talata tawagar ƙwallon kafa za ta tashi zuwa wannan dandali na Obelisk domin gudanar da wannan biki. Argentina ta doke Faransa da kwallaye 4-2 a bugun fenalti bayan da suka tashi wasa canjaras ci 3-0, wato suka tashi canjaras ci 3-3 a wasan da aka sanya a cikin jerin wasannin ƙarshe mafiya ƙayatarwa da aka taɓa bugawa a gasar cin kofin duniya. An yi tasowa da murna a faɗin Argentina sakamakon lashe wannan kofin da tawagar ƙwallon kafar ƙasar ta yi a karan farko cikin shekaru 36. To nan kuma Everton na dab da amincewa da sabon kwantiragin da ɗan wasan Ingila Anthony Gordon mai shekaru 21, in ji jaridar Telegraph. Dan wasan tsakiyar Faransa N'Golo Kante mai shekaru 31 na shirin tafiya Barcelona idan kwantiraginsa ta ƙare da Chelsea a kaka mai zuwa, in ji jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. Paris Saint-Germain za ta soma tattaunawa da ɗan wasan gaban Argentina Lionel Messi mai shekaru 35 bayan irin nasarar da ya samu a gasar cin kofin duniya, ganin cewa kwantiraginsa za ta ƙare a kaka mai zuwa, in ji jaridar Mail. Bayern Munich na da ra'ayin sayan golan Argentina da Aston Villa Emiliano Martinez mai shekaru 30, in ji jaridar Media Foot ta ƙasar Faransa. Sai dai golan Borussia Dortmund, wato Borussia Mönchengladbach da Switzerland Yann Sommer mai shekaru 34 yana tattaunawa da Bayern Munich akan yiwuwar komawarsa can bayan da golan Jamus Manuel Neuer ya karya kafarsa, in ji jaridar Goal. Kociyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya nisantar da kansa daga Brazil, inda ya ce yana so ya ci gaba da zama da zakarun Turai, in ji jaridar Rai Radio. Wacce kuma da ita muka karkare shirin, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.